Eh, insha Allah, kamar yadda nake ta faɗi, duk da dai ban faɗi ba, yanzu ne nake faɗi, amma dai a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da ranar da ake aji aiki ga wanda ke son ya shiga zaɓe, wannan rana na aji aikin da nake yi. Dama aikin da aka bani shugaban ma'aikatar abin nan ce, NEPZA. Dama wata na 4 da aka bani wannan aiki. To ban ma yi nisa cikin aikin ba, kuna ganin ma ban ma fara ba, meeting biyu kawai na zo na yi. Saboda haka sai na ajiye wannan aiki da nuhin in shiga takarar ɗan majalisar dattawa na Zamfara ta Arewa. Kuma ina shaida muku cewa daga wannan rana na fito neman wannan kujera tare da fatar Ubangiji Allah ya bani nasara.
Me ya sake hanzartar da kai na ka sake neman ta?
Saboda ina ta jin zanzari in maimaita abubuwan da na yi a lokacin da na yi waɗancan shekara 4 da na yi. Alhamdulillah, an samu mutane ayyuka, an kawo ruwa, an kawo tsarin ilimi da kowa da kowa. Tarihi yana nan, duka waɗannan abubuwa suna rubuce. Zan bayyanar da su a wani jawabi da zan yi da 'yan jarida babba. Zan bayyanar da ƙarara abin da ne cikin shekara 4, duk duniya ta gani. To kwaɗayi in ƙara maimaita waɗannan abubuwa ɗin, musamman daga lokacin da ni bari zuwa yanzu, na ta gani a yaranmu da suka gama makarantu university da yawa ba aiki. Kuma in suka zo wuri na, ganin yadda aka sa mutane aiki da, sai su ci zuwa wuri na suna neman su aiki, in ce to ba ni da hannuwa, amma ina fata idan Allah ya ba hannuwa za a samu maku ayyuka. To in Allah ya so, ni da ma buri na shine a samu mutane aiki. Abin da ta man da hankali, lokacin da aka zaɓe ni 2015, shi tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya kira ni ya ce za a raba kwamitoci na majalisar dattawa, saboda ni na zaɓe shi, ina cikin wanda suka zaɓai. Ya ce wani mukami, wani chairman na kwamiti ne so? Ni ce a ni kwamitin da ake ɗaukar ma'aikata nake so. Da Turanci ana kiran shi kwamitin Federal Character Commission. Shi kuma aka bani. Kuma wannan ne amfani da dama da aka samu mutane sama da 400 aiki wannan jiha da wannan yanki. To daga wannan lokaci zuwa yau, mutane ganin suka yi kowace ina iya samun mutane aiki. Ni kuma in ba irin wannan dama din ba, to ba zan iya ba. To saboda haka nake son in samu wannan dama a sake tsumbula waɗanda Allah zai kuma sa su samu aiki ta wannan hanya, su ma sai su samu. Saboda na ji tsoro lokacin da na fara zuwa ma'aikata, akwai wata ma'aikata da aka bani wannan kwamiti, ni ce ina son a kawo mani ma'aikatan wata ma'aikata, ba zan so in faɗi ma'aikatan ba, a kawo mani tsarin sunayen ma'aikatanta da kuma daga wace jiha jiha suke. Ban son in faɗi ma'aikata, kuma ban son in faɗi waɗannan jihohi. Amma sai ni ga jiha guda a wannan ma'aikatar ta gwamnatin tarayya akwai mutum 2,800 daga wannan jiha a wannan ma'aikata ta gwamnatin tarayya. Wallahi tallahi, abinda aka Zamfara mutum bakwai gaba ɗaya ma'aikata. Sai abu ya tami da hankali. Shi sa ni fantsa mani ce to sai na rage wanga ga bakwai.